Tasrihun bi ihsan fashhadu ya jama'atul muslimin. Alhaji wa Bello Ismail ya umarce shi in ɗaura abincinsa aure mai suna Naja'atu Bala Anka da mai suna Shi'tu Musa Shi'tu bisa ga asalin sadakinsu naira 300,000. Mun ɗaura mishi aure da bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shari'in ciyarwa, shayarwa, kyautatawa gurin addini yana bisa wuyan Shi'tu Musa Shi'tu. الذي أمر النكاح أمر بواحد وطيب بقوله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، الذي سن النكاح ورغب فيه وترك عن تركه بقوله: من ترك سنة، بقوله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. والصلاة والسلام على النبي الذي اصطفى، الذي سن النكاح ورغب فيه وحذر عن تركه بقوله: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد، فقد أمرني Alhaji Bello Ismail بعقد نكاح من في ولايته Naja'atu Bala Anka مع من؟ مع Shi'tu Bala Shi'tu. Shi'tu Musa Shi'tu بشرط إمساك بمعروف. Da'a wadda ta dace da addinin Musulunci tana bisa wuyan Naja'atu. Jama'a ku shaida. Ubangiji Allah ka sa mu auren albarka. Allah ka tabbatar da alkhairi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله صلى الله عليه وسلم وسيلته. أنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Wannan aure Allah ya mishi albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuriya tayyiba. Mai martaba da ya ɗauki ɗawainiyar maganta duk abin da ke ciki na matsaloli, ya sulhunta wannan lamari, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara girma, Allah shi raya gidan shi da zuri'ar shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan 'yan uwa da suka tattaki tun daga can zuwa nan har suka kwana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladar sadawa, Allah ya ba da zama lafiya. Mu da muka shaida, Allah ba mu ladar shaida, Allah ya sa albarka. Alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karanta Fatiha. To, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم اقض حاجتنا. اللهم، اللهم، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، واغفر لنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، وارحمنا، وارحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ka biya mu kowa bukatun shi. Allah ka sanya albarka wa wannan aure. Allah duk wani fitinu Allah ka jaye shi. Allah ka sanya albarka wa wannan aure. Allah ka sanya albarka wa wannan aure. Wannan jiha namu Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Duk abin da zai daga mana hankali Allah ka jaye mana shi. Wannan tashi-tashin hankula Allah ka sa ya zamanto tarihi ya Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙarshen wannan matsala kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu irin mai martaba ya zama shine shugaban majalisar sarakunanmu na Zamfara, wanda yake ya gwada hikima kwarai-kwarai da gaske cikin wannan matsala. Idan wali ya ƙi aurar da ɗiyar shi babu wata hujja ga shari'a, to shari'a ta ƙwace wila'a ɗin shi ta ba sarauta, ta ba shugabanci. Da haka tun farko ana iya kawai da game ce ku ta kuɗin ra'ari. To amma saboda hikima da Allah ya bashi sai ya bi cewa ai zumunta ce, idan ya gwada ƙarfin mulki kawai ya ce a yi, to ai kuma zumunta na iya ɓaci. Da haka ya bi abun ba a dibi cewa an daɗe ana yi ba, yadda za a yi shi lafiya lau zumunta ba ta ɓaci ba. Kuma bayan ya san da shari'a ta ba shi dama, amma ya ce sai ɗan uwa ne ya zo da cewa da yadda su an kai ba an gwada ƙarfin mulki ba. Da haka muna godiya da Allah ya ba mu irin wannan mai martaba, kuma muna godiya da wannan hikima taka. Ko kuma wani darasi ne gare ku cewa gashi da aka yi, duk da cewa kuma muna ba ku haƙuri ba ku zo da niyyar kwana ba, Allah ya sani. To amma kuma UCC ta ga cewa a bari ku kwana dan a kai ƙarshe, kuma kuka yi haƙuri. In wasu ne suka ce su za su koma. Muna muku godiya akan wannan haƙuri, kuma muna addu'a ga ita UCC cewa Allah ya ƙara mata fawa da kuma bin abokan adalci don ya zamo mun kare mutuncin cewa jihar mu jihar shari'a musulunci ce. Allah Ubangiji ya karfafe mu gabaki ɗaya. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Sannan muna jan kunnen shi ango cewa ya dubi irin ɗawainiyar da aka yi da ku wannan ga yanan Shitu. Irin ka dubi irin ɗawainiyar da aka yi, ka dubi ɗawainiyar da aka yi.
Ba Kano ko Bazamfari.
Aka yi, ka kiyaye amana, banda zuwa kuma ana mata gorin ai sai da an kai kaza an kai kaza. A ka riƙe amana kuma ka gode ma Allah da Allah ya riƙe maka ita. Tuntuni ana ta son auren, ashe kai aka jira, kai kuma kai tsayin ka can nesa, sai yanzu ka taho. To haka nan ka gode ma Allah kuma ka riƙe amana. Muna fata cewa Allah Ubangiji ya ba ku zuriya ɗaya ba, Allah ya kai ku gida lafiya. Mai martaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, irin wannan aure mun sha yin irin kuma ango wanda an mijin, ka sani irin wannan aure yana tattare da jarabawoyi ko? Kuma amana ce sosai wadda yake yarinyar ta tsaye kai take so. Ko? Uba ya ja wasu ta ce a kai dai take so. To kaga yanzu komi na wurinka. In ka ci amana irin wannan aure, an ka ci amana, to tun nan duniya abu ke bayyana. Duk wanda ci amana irin wannan wadda ta yi mun alƙawali, to tun duniya abin ke fara. Don mun gane su da yawa. Shekara ta 31 bisa mulki, na sha ganin irin su da yawa. Iyaye su ke ba su ba mutum ayi ayi, amma ya ta yi tsayinta ga wani. Can wani abu ya shiga abin nan sai a ce to kun gani abin aka yi miki mana. Shi kuma sai ka gani jaraba. So ka sani majalisar malamai gani kuma. To kaga duk wanda a wani abu Zamfara yana cikin magana. Ko? To saboda haka yanzu dan mu ka kai. Ko? Ya ka ta dan mu ka kai. Allah ya sauwaƙe kuma Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da zama lafiya. Allah ya ja shaiɗan cikin zamantakewa. Kuma Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Bismillah.
Sunana Alhaji Su Abdullahi. Na zo daga ƙaramar hukumar Rogo, garin Gwangwan. Mai martaba sarki, abin da kai mana, godiyar da za mu yi, dukkan abubuwan da ake wa Mabi ka yi mana sakamakon jiyan nan Allah ya haɗa mu da kai kuma da daddare. Majalisar malamai sun iya iyawarsu akan wannan abu, kuma wakilanka ne dama. Da ya ƙarshe an zo gabanka a yanda suka yi hukuncin a yi, ka amsa kuma ka yi gyara domin ka shigo da ainihin ɗan uwan uban wannan yarinya. To Allah taimake ka, irin wannan abubuwan da kuke yi, wannan shine abin da dama aka zaɓe ku domin ku yi. Kuma zaɓin nan ba na jama'a ba ne, na Allah ne. Wataƙila ba kai kaɗai ba ne wannan aka haifa a gidan sarautar, amma Allah ya baka, Allah ya baka ne domin ya jarraba ka, ya ga me za ka iya. Da fatan wannan abubuwan da kake yi ka ɗore a kansa, kuma Allah ya maka sakayya da gidan aljanna, kuma Allah ƙara maka lafiya. Majalisar malamai mun yi godiya ƙwarai da gaske akan abubuwan da kuke yi, jajircewar da kuke yi, kuma kuna yi ne domin Allah da Annabi. Kuma tun a jiya mun ga alama, mu ya kamata mu sama kanmu wurin kwana domin zuwa muka yi mu roƙi arziki a gare ku, amma kuka nuna cewar mu baƙinku ne, ku za ku sama mana gurin da za mu kwana. Wannan abun ma ba ƙaramin martaba ba ce. Da fatan Allah saka muku da alkhairi, kuma dukkan abubuwan da aka yi baya, insha Allahu, kamar yadda sarki ya faɗi, zai zan tarihi kuma zai zama izina a gan shi kanshi wannan aka ba yarinyar nan. Don haka wannan an ansa tsakani ga Allah, kuma dukkan abubuwa da ya faru tsakaninsu mu za mu iya iyawa, ba za su kawo gare ku ba, insha Allahu. Insha Allah ba su kawo gare ku ba. Da fatan Allah saka da alheri, Allah ƙara sarki lafiya. Assalamu alaikum.